Subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabuwar ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka, Adon Zamani TV. A cikin darasin namu na yau mun tau muku da wani muhimmin application. Application ne wanda zai yi muku amfani matuƙar har kun yi amfani da shi a wayoyinku. Wayanka in tana jan caji, tana yi ma kuma zafi, don saboda menene? Zafin da take yi shine yake kawo jan charge. Kuma in kuka lura, kamar zamani ne, kun ga yanzu sanyi ya wuce, muna cikin lokacin zafi ne. To lokacin zafi shine ana haɗuwa da irin waɗanga abubuwan. Mafi yawanci zaka samu in ma ga sanyi ne ga sai wayan zaka ga cewa ba ta ɗaukar zafi, amma in sanyin ne ya wuce zaka ga ta kuma ɗaukar zafi. To insha Allah wannan application zai taimaka muku matuƙa wajen, na farko, wayanka za ta daina yin zafi, na biyu, za ta daina jan charge insha Allah, matuƙar har ka yi amfani da shi. In ka yi amfani da shi ta yadda muka nuna maka ga bai yi ba, to tana yiwuwa da kwai wani matsala ne wanda ya same ta a ciki, kenan za ka iya kai mai gyara. Amma kamun wata matsala ta same ta, da kwai abubuwa da yawa waɗanda suna ba wayoyi matsala sosai da sosai, 100% waɗanda matsalar ma ba ciki take ba, kawai daga gare ta ne take, daga gare ka ne insha Allah. Amma ina roƙon ku, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel, ku daure a ƙasan wannan bidiyon za ku ga subscribe, ku danna mana shi, ku danna ƙararrawa ta yadda da mun saki sabon bidiyo zai shiga a cikin wayoyinku. Ku danna mana liking in wannan bidiyo ta burge ku. To kamar yadda kuka sani, insha Allah yanzu za mu shigo nan wannan wurin Play Store kamar yadda muka saba yau da kullum, za mu ɗauko application ɗin. Za mu ajiye muku link ɗin wannan application a description insha Allah a ƙasan wannan bidiyon. Za mu shigo nan wannan wurin domin searching ɗin application ɗin da za mu nema. Za ku ga sunan shiga nan ne, Calling Master haka. To application ɗin muna yi muku bayani shine wannan application ɗin kamar haka. Za ku ga cewa application ɗin, duk da dai bai jima ba, sabon application ne. Za ku ga cewa mutanen da sun tattauna akan ingancin shi mutane 13,000 review kenan, waɗanda sun tattauna akan ingancin shi. Daga bakin yaro ɗan shekara 3 ne kaɗai zai iya amfani da shi. Mutane sama ga miliyan, sama ga 500,000 suna amfani da shi. To kamar yadda kuka sani, wannan application za ku ga cewa mun riga mun yi installing ɗin shi. Kun ga daga nan sama shi yasa ya ba mu open. To in yanzu ne farkon lokacin da zaka shigo Play Store zaka ɗauke shi, zai baka installing ne, sai ka sauke shi, yaƙin nan zaka samu dama ajiye shi. To kamar yadda kuka sani, za mu shiga open, za mu buɗa shi kamar haka. Yawa, to za mu shigo nan wannan wurin, ga nan ya ba mu alama kamar haka. Za mu shiga nan ne go ground kamar haka. To za mu buɗa shi nan wannan wurin inda kuke gani. Kun gani, mun buɗa shi ya zama a buɗe. Za mu koma baya kamar haka, za mu yi back kamar haka. Yawa, to kun gani, kun ga yana tafiya. Kun gani, kun ga sefi ɗin ya ga nan ne abin da yake ga yanzu. Za ku ga cewa 61 yake, RAM za ku ga cewa 37 yake. Za ku ga cewa zahin wayan namu, za ku ga cewa kun gani 31. Kun ga zafinta yana akan daidai daidai mizani, daidai adadin yadda ake santa. Kun gani, kun ga ma duk da haka nan, kun ga da muka dora shi, kun ga ƙasa ne yake yiwa. Kuna gani? Application ɗin nan ne insha Allah kamar yadda muka nuna muku, in kun yi amfani da shi to insha Allah za ku ji daɗin aiki da shi sosai da sosai. Yawa. To za mu yi baka kamar haka. To kun gani, mun shiga wajen dan wayan mu da tana buƙata aiki da gare shi insha Allah. Kun gani? To insha Allah muddin wayanka tana ɗaukar zahi da dai sauran abubuwa.
Insha Allahu da zaran kai aiki da wannan application ɗin, to insha Allah komai ya ƙare, dukkan komai wayanka za ta dawo, ba za ta ci caji ba, za ta dawo normal, ba ma kuma za ta dinga tsayawa ba in kana aiki da ita, tana ɓata ma da lokaci, tana ɓata ma da rai. To application ɗin za ka shigo nan wannan wurin, nan wannan wurin inda kuna gani, kuna gani, tsaya in koma domin ku ga wajen da kyau. Kun gani? To za ka shigo nan wannan wurin, nan inda kuna ganin wannan alaman kamar haka, kamar haka. Abin da ya sa darasin nan muna son mu nuna maka duk komai, mu nuna maku duk komai domin yanda za ku iya fahimta. Za ku shiga can inda kun ga mun shiga, za ku buɗe application ɗin kamar nan wannan wurin kamar haka. Yawa, kamar haka. To kun gani ya ba da allowance kenan, ya ba da allowance kenan. Kun buɗa shi yana yi maku aiki. Kuna gani? Kuna gani? Gashi nan yana yi. Kun gani? Kuna gani? Kun gani? To za mu shiga nan wannan wurin clean off. Za mu yi ta kamar haka. Kun gani? To insha Allah in kun yi amfani da wannan application, wayanku za ta daina yin zafi. Muna godiya sosai da sosai daga Hisar Idi Adon Zamani TV. Masha Allah. To kamar yadda kuka sani, za mu shigo. In ka zumunci maku description daidai nan wannan wurin, daidai nan, nan ne za mu taɓa kamar haka. Kun gani? To inda kuka ga wannan kalar rubutun gashi nan ne, inda kuka ga wannan alama take wannan rubutun. Ai kun gani, in kuka lura a ƙarshen rubutun mun ce wannan shine link ɗin application ɗin. Kun gani? Yawwa. To wannan kalan koren rubutun da kuke gani, wannan bulu-bulu ɗin rubutu ɗin wannan da kuke gani, wannan canwan rubutun, wannan canwan rubutun da kuke gani, to shine link ɗin.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.